To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa game da 'yan siyasa, game da basu dama domin shigowa cikin shirin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗo muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya wanda suka jibinci tsaro, tattalin arziki, siyasa, mulki da dai sauransu. Inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz da muka saba tattaunawa da shi mako-mako, wanda masu kallo za su ga cewar ya kamata ranar gobe ne Laraba, amma saboda muhimman batutuwan da muke son mu tattauna ne muka nemi lokacin dakta muke tattaunawa da shi a yau. Kuma kowane lokaci kuna iya ganin mu da dakta da zaran wani muhimmin abu ya taso a Najeriya wanda kuma ya kamata a ce su dakta sun faɗi wani abu a kai. Tare da fatan za ku bibiye mu a cikin shirin ku ga yadda tattaunawa za ta kasance. Kafin mu je ga dakta, bari mu je wata takaitaccen lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu. Kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko, a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz wanda muka saba tattaunawa da shi ta manhajar Skype, wato daga jihar Kano. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aminu alaikum salam.
Na'am, tare da fatan dakta yana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
To alhamdulillahi. Dakta, bari mu fara da kallon ɓangaren tattalin arziki kafin mu shigo wasu muhimman batutuwa. A yau an ga wani wato jawabi daga bakin shahararren ɗan kasuwan na wanda ya fito daga jihar ka kuma mamallakin kamfanin na matatar mai ta kamfanin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote. An jiyo shi yana cewa yana ba wa gwamnatin tarayya shawari cewa da ta cire wannan tallafin man fetur ɗin gabaki ɗaya kawai a huta, kasancewar wato a tallafin man fetur ɗin ana fakewa da guzuma ne ana harbin karsana. Idan aka duba halin da ake ciki da kuma ɗawaine da yake cewa ɗawainiyar da take kan gwamnati, wanda yake cewa za a iya je a siya abu kaza kuma sannan a zo a sayar da shi da tsada, wanda kuma a fake da haka ɗin a ɗaura wa gwamnati nauyi, wasu kuma can 'yan ƙasa suna shan wahala, wasu kuma ɗaiɗaiku suna can suna amfana da kuɗin da suka dumbuza daga wannan wato abin da suka ambata da tallafin man fetur. Menene dakta zai iya yi mana fashin baki akan wannan al'amari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A bisa fahimta ta zan ɗan bada haske. To ni a kowane lokaci a Dangote ya yi magana, ba wai don yana ba Kano ba, kuma ba don yana Bahaushe ko ɗan Arewa ba. To ina ga maganarsa tana da kyau, tana da ƙarfi, saboda wanda yake zuba jari a Najeriya kamar haka, tun da aka halicci Najeriya ba samu wani mutum ko wata ƙasa da take zuba jari, inna lillahi,
To
da take zuba jari.
Na'am.
A ba damuwa. Ba mu taɓa samun wata ƙasa ko wani mutum, kalle ni gaba ɗaya, wata ƙasa ko wani mutum ya zamana cewar ya sa jari a Najeriya ba. Tun da aka halicci Najeriya ba a taɓa samun wata ƙasa ta sa jari mai wannan yawa ba. Kila ka ce France kamfanin Peugeot, ko kila ka ce Siya kamfanin Siya, ko kila ka ce masu da ƙoƙarin su yi Ajaokuta. To dukkaninsu kowanne bai sa jari kamar yadda Dangote ya sa jari a Najeriya ba. Wannan mutum mutum ne mai kishin ƙasa, kuma mutum ne mai son Najeriya, kuma ɗan Najeriya na gaske. Saboda haka ni kowane lokaci Dangote ya yi magana, wallahi ina ba maganar nan muhimmanci, domin irin jarin, ɗimbin jarin da ya zuba a Najeriya.
Da ɗan kasuwa kuma Allah ya duba niyyarsa da kasuwancin, sai Allah kuma ya ɗaukaka sha'aninsa. Saboda haka ina ganin ni a wajena, wato maimakon gwamnatin Najeriya ta fi sauraron wayancan kamfanin mai na ƙasa, ta dinga an kau da kai da zancen Dangote. To Dangote shine ɗan Najeriya mai son Najeriya na gaskiya. A wayancan mutanen NNPC akwai wanda suke moruwa da wannan maganar tallafin man fetur, akwai kuma wanda suke moruwa da maganar su jawo dalilin da mai zai tsada, akwai kuma maganar moruwa da sa tarnaƙi akan ƙoƙarin da Dangote yake yi da hargitsi da yamutsi akan kar a bar 'yan Najeriya su fahimci me amfanin ma matatar Dangote. To wannan abin da suke sa wannan, na ta faɗa kullum, na faɗa, shugaban ƙasa sai fa ya sa hankalinsa akan wannan abin. Abin da yake nufin zai gina tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙarfi, ya yi kyau. Waɗanda suke rushe su, wanda suke rushe shi suna fa cikin waɗansu daga cikin NNPC ɗin nan. Saboda me? Saboda za ka ji ma man Najeriya ne ma za a ɗauke shi a kai shi wata ƙasa, a sake dawo da shi, a ce an tace shi a can. Ina matatar mai ta Kaduna, ina ta Port Harcourt, ina ta Warri, ina suke? Ga ta Dangoten nan ita kaɗai ta yi guda uku nan. Dan menene wayannan mutane na NNPC za su dinga kunyatar da Najeriya, kuma za su dinga kunyatar da shugabancin Najeriya? Ko da lokaci a ji Najeriya cikin hargitsi da yamutsi akan ita gwamnatin tarayya za ta iya daidaita wannan hayaniya da ake ciki, amma sai nema take ta zama ma kamar kawai kamar rafali. Ka san rafali, shi sai ka gan shi a tsakanin masu rigima guda biyu.
Na'am.
Ya busa wa wannan, ya busa wa wancan. To idan zai zama na cewar gwamnatin Najeriya ta ƙi tsayawa ta faɗi haƙiƙanin gaskiya, me take so bukatun Najeriya da 'yan Najeriya su biya, ya kamata shugaban ƙasa da gwamnatin Najeriya su shigo cikin maganar nan. Magana ce fa gaba ɗaya ta minti 30. Minti 30, yes ne or no. Su masu jawo turka-turkar nan na NNPC, su ko da wani lokaci wanda talaka shi baƙin jinin shugaban ƙasa yake gani.
Ƙwarai da gaske.
Talaka bai san wa'ancan ne suke jawo wannan dabaibayi ba. Ko da lokaci aka samu kunci ko takura, jama'ar ƙasa kan shugaban ƙasa suke turawa. Da Allah da Annabi, shugaban ƙasa, ko a kuɗin aljihunka ba za ka ɗiba ba don ka daidaita, ka sa a cikin rigimar nan don a samu daidaito, a samu sauƙi. Su ba mutanen NNPC ba dukansu ba, wasu daga cikinsu gani suke ma laifin wannan matata ta Dangote suke gani. Su suna ganin idan da ita to za ta hana su rawar gaban hantsi. Me yasa matatun nan uku da muke da su, su kaɗai ukun nan sun isa su wadata Najeriya? Shugaban ƙasa nawa ne ya ware kuɗi don ya gyara su? Amma wayancan da suke rigima da matatar Dangote, wato sun ƙi bari abin ya gudana. Tun wanda ya kafa su, shugaban ƙasar da ya kama a 2019, shi ya kafa su, kuma daga baya aka zo ana son sai an cire su. Tun 2017 ake gwagwarmaya. Kai, tun 20 ma, a 2023 mutanen Najeriya suka ga matsalar wannan matatun mai, dan me yana kan shugaban ƙasa shekara 4, dan menene ya ƙi gyara su? Sannan ma ba su lalace haka ba, sai a yi ta karɓar kuɗi ana cewa ana gyara su, ana gyara su. To ba gyara su ake yi ba, hargitsa su ma ake. Duk injiniyan da aka kawo ya gyara matatar man Kaduna, to wasu ƙusoshin ma yake kwancewa nake tsammani.
Wasu abeban ma yake kwancewa da su, maimakon a gyara su, wayannan matatun uku sai ma ƙara ɓata su ake yi.
Subhanallah.
Saboda haka wannan aiki ne na shugaban ƙasa ya fito, domin idan suka kassara harkar man Dangote, shugabancinsa aka kassara, kuma an kassara Najeriya, kuma an kassara 'yan Najeriya. Mutane wanda suke a waje suna so su zuba jari a Najeriya za su dinga cewa in ma ka sa jari a ƙasa, akwai waɗansu a bayan fage wanda idan ba sa murna da abin ya tafi daidai, duk yadda za a yi sai sun taɗe shi, sun tatale shi. Saboda haka a nan Najeriya da 'yan Najeriya suna kiran shugaban ƙasa, shi ne kawai zai iya warware wannan magana, tunda shugaban ƙasa ɗan kasuwa ne kuma ya gaji kasuwanci. Tun yana ɗauko kaya a kansa ya kai wa mahaifiyarsa kasuwar Tinubu, da kansa yake kai wa kaya, ya kakkasa wani kayan ma da kansa. Kaga kenan kasuwanci ne ya haife shi, kuma kasuwanci ne gaba da baya. Lokacin da 'yan kasuwa yana yaƙin neman zaɓe, muka nuna cewar shakka babu za mu zaɓi Tinubu. 'Yan kasuwa ya fito ya gaya mana, ya ce ai ya kamata mu zaɓe shi ko ba don komai ba, don shi ma ɗan kasuwa ne. Banda kasuwanci nasa na kansa, ni da kaina sai da taɓa cewa memba ne ni a ƙungiyar mahaifiyarsa, Allah ya gafarta mata, Alhaja Mogaji. Ni memba ne a ƙungiyar ta 'yan kasuwa, kuma kusan North West ni ne gaba ɗaya na zama ni ne nake kaman wakilinta. Da a wajen ya ji ƙarfi, ya ji daɗi, ya ce to ai dama shi sa yake so ya yi magana da 'yan kasuwa, saboda su da yawa daga cikinsu sun tabbatar shi ɗan kasuwa ne, tunda kasuwanci ne ya haife shi, kuma ya zo shiga harkar kasuwanci kafin harkar siyasa. To muna kira, Najeriya tana kira, Patriotic Elders, ta bakin Patriotic Elders, Najeriya tana kira, 'yan Najeriya suna kira, wannan gwamnati tasa ce. Aliko Dangote da shi da mansa duk nasa ne. NNPC tasa ce, da masu aiki a NNPC nasa ne. Da wa'anda suka zo kwana-kwanan nan last year suka ce suna son su sayi NNPC, za su yi gyare-gyare, za su yi tsare-tsare. To ba waɗansu ne suka sayi NNPC ɗin suka zuba jari a ciki last year ba, wa shekarar da ta wuce ba. Su wayannan da suka hangi matatar Dangote, suka yi hasashen in ta fara fidda mai, to lalle ne sai fa sun yi da gaske. Suka saye ta don su control ɗin farashin mai, yanda zai zama na cewar in za a yi magana control ɗin farashin mai, gwamnati ta dinga nuna cewa ai 'yan kasuwa ne suka sa jarin su a NNPC, ai kaga an canja mata logo ma, ai 'yan kasuwa ne. To wayannan 'yan kasuwar maƙiya Najeriya ne wasu daga cikinsu, wasu daga cikinsu maƙiya gwamnatin Najeriya ne wasu daga cikinsu, kuma wasu daga cikinsu ba masu son Ahmad Bola Tinubu ba ne, domin suna jawo baƙin jini. Duk mutumin da zai ce kash wayyo, da Tinubu yake ba da su ba. Su ko su ne ummul aba'isin ɗaura wannan abu haka da kuncin da ake ciki. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa, idan Allah ya sa damuna ta wuce, shi kansa aikin gona zai zama na cewar, da kuma transport zai zama na cewar yana da buƙatar sassauci. Idan aka shiga aikin gona da irin wannan sassauci, wa zai iya zuba wa mansa, wa zai iya zuba wa injinsa ruwa mai don ya tashi injin da zai kawo ruwa ya noma da shi? Saboda haka misalai suna da yawa, amma saboda ba lokaci, kawai dai kiran babban kira a nan, a mai girma shugaban ƙasa, ƙasar ka ce, wanda suke dagwalgwala ta, suke jagula ta, suke har suke fusata mutane. NNPC ɗin nan da zance ya ƙi ƙarewa, ba mu ce su duka ba, wasu daga cikinsu. Ka shiga magana, in ka shiga magana su duk ɓangare biyun naka ne, za ka iya daidaita, ka ce kai ga ni ga yanda nake so, kar ku sa kullum ni ana ta yi min maganganun da masoyana ba sa jin daɗin ana yi, ko da mu da muke son nasa ma.
Ai muna jin ciwon wannan wahala da ake ciki, kuma muna jin kukan mutane. Mu in za mu iya dama koko a gidanmu mu sha, to wa'yansu mutanen fa wani sai ya kwan 7 ma bai ga kokon ba. Abdul, ko kai kana ganin koko a kan kari kamar da ƙosai?
A'a. Na to muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan tsanani ya yi yawa, wannan tsanani yawa 'yan Najeriya yawa. Ba amma laifin ba daga gun ba ne shugaban ƙasa. Kai kana iya ƙoƙarinka kawai dai ana cewa rijiya tana ba da ruwa, guga kuma yana hanawa. Shine.
Na'am, to muna godiya. Dakta, bari mu ɗan numfasa kafin mu ƙarisa. Bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, yanzu nan za mu da nan ba da jimawa ba. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Bari mu je mu ɗan numfasa, alabashi da muka da kuma shirin sai ya daura. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda a yanzu kuwa tattaunawa namu za ta daura. Tare da fatan dakta yana tare da mu a daidai wannan lokaci.
Eh, ina tare da ku, sai dai kun cinye min fili.
Na mun je mun numfasa ne, dakta. Na. To a dakta, baya ga wannan, bari mu fara mu kalli yanayin yadda ita kamfanin wutar lantarki take cewa akwai yiwuwar a samu ƙarin wutar lantarki bayan halin da 'yan ƙasa take ciki. A kai masani ne akan tattalin arziki, kuma kana sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum dangane da abin da shafi wato harkokin kasuwanci da kuma tattalin arziki. Ya kake kallo wannan ƙarin wutar lantarki matuƙar ya tabbata, yadda kuma harkokin kasuwanci za su ƙara kasancewa a gida Najeriya, kasancewar akwai abubuwa da yawa da suka dogara akan wannan wutar lantarki?
To, ni a hasashe na ko a tunani na, wutar lantarkin Najeriya yadda ake nufin za a maida ita kamar yadda ake so a maida ita, a da yawa manufofin gwamnati masu kyau ne ta tarayya, amma da yawa wa'anda suke tare da ita manufofin nasu ba su da kyau. Najeriya ƙasa ce mai girma, kuma Najeriya ƙasa ce mai faɗi. Wato sau da yawa idan Allah ya sa shugaban ƙasa ya zo jikinsa da ƙarfi a kamfen ma ya yi wa mutane alkawari, ya ce shi kafin lokaci kaza zai lokaci kaza. To a yi haƙuri dai ka ce na cika zargin mu 'yan Najeriya. Ana samu wa'anda suke su wannan daƙile tan da ake yi shine biyan bukatarsu. Waɗansu daga cikinsu 'yan Najeriya ne, amma wasu daga cikinsu mafiya yawan ƙungiyoyin ƙasashen Turawa ne da ƙungiyoyi miyagu na Turawa. Su a ganinsu idan Najeriya ta zama free da wutar lantarki, wallahi Alhaji, in Najeriya ta zama free da wutar lantarki, baka da buƙatar Europe, baka da buƙatar America, ka je ka sai wani abu a can. Za ka ga harkar da su ma ta yi ƙasa da 60%. Wani mutanen Far East su yanzu kamar yanayin tashinmu da nasu ɗaya ne. To da Allah ya sa ba mu samu matsala da wutar Najeriya ba, duk siye-siyen nan da kake ji ana tafiya a China, a South Korea, a Malaysia, a Singapore, no, a Pakistan, to duk wuraren ƙasashe da kake zuwa ana zuwa sayayya can, kusan tashen yanayi da India, kusan tashen yanayin mu ɗaya. Daidai lokacin da muka samu mulkin kai, kai ka ce ma daga 1970 ma tashen ɗaya, kuma abin da yake a ƙasashenmu baya wannan ƙasashen da ka ji na faɗa. To amma wasu lokutan shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu da aka yi a baya wanda ba na siyasa ba, ko dai rashin shawara ko kuma rashin hange, amma ba zagin su nake ba.
Wato a ce Kainji Dam da shauran wata madatsa da sauran wata matata, abin nan ɗin ba da wuta da ake can a iyakanmu da kai.
Na'am.
Da kuma waɗansu matatun da muke, da kuma waɗansu gidajen ba da wutar da muke da su. Su na Cameroon, ai Turawan ne a ciki suka hana a yi, su suke zame abin, da kuma wayanda suka riga suka ci mugun kuɗi suka ƙi yin aikin wannan, musamman tsohon shugaban da ya zama, wanda ya zama ya tafi 1970, ai, 2007.
Na'am.
Ni dai ban faɗi, in ka faɗa ba ruwana. Ya tafi fa shugabanci 2007. Ka san ba shugaban da ya karɓi kuɗi zai gyara kamar wannan. Bayan wannan, Yar'Adua ya zo da ƙarfin jiki da niyya da himma da gaske yake. Shi ma wanda ya bar mulkin nan 2007, hannunsa yana ciki. Allah da ikonsa, kaga da ƙwazo da himma na irin ta wannan mutumin har ya rasu. Wancan mutumin da yake bakinsu ɗaya da wayancan mutanen wannan waje na Cameroon, akwai ministan ma da ya je ya ce shi bai ga ma ko share filin gurin ma ba a yi ba. Akwai ministan da ya taɓa faɗa. Aka zo shauran gwamnatoci suka biyo, wato abinda suka kasa ganewa shugabannin Najeriya, akwai jihohin da suke za su iya wutar lantarki tintintini nasu na kansu, misali kamar Kano, kamar Kaduna, kamar Port Harcourt, kamar Onitsha, kamar shauransu dai, waɗanda suke harkokin kasuwanci da harkokin masana'antu da harkoki sun yi ƙarfi, sun yi girma, za su iya yin wutar lantarki tasu ta kansu. Wutar lantarkin nan, waɗanda suke ciki ba sa son su ga Najeriya ta bar daga inda take. Ai kowa bai manta ba, ban sani ba ko shekarunka ba su kai ba, amma dai ko shekarunka ba su kai ba, da yake kai ma'aikacin jarida ne, to ai jarida tana ba da labarin shekara 200 ma.
Ƙwarai.
Saboda haka tunda ɗan jarida ne kai, babu abin da ba za ka sani ba. Da fa da kake ji ana cewa ana kidnapping, ana tare hanya, ɓarayi su 30, 40 suna zuwa gidan mutane. Da fa mu nan arewacin Najeriya ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Saboda haka sai dai labarinsa muke ji a kudu. Amma kada wutar lantarki ta tsaya, masana'antu su tsaya tsakanin Kano da Kaduna ma kawai. Shi fa rashin wannan aikin yi ne yasa mutane suka fantsama da yawa da suka rasa abin da za su yi, suka shiga buge-bugen nan. Dan ba na ce sace-sace ba, ko in ce, amma kai ka faɗa ba ni ba. To da duk babu wannan abin, da duk babu. Kuma shi wannan bawan Allah da kaji nake faɗa, amma ba na son fita daga wannan zancen na shiga wani. Amma da na gaya maka irin hassada wuta, fitina da hargitsi da rikici da ya cusa wa arewacin Najeriya a ƙoƙarinsa sai ya raba arewa ta yamma, arewa ta gabar da arewa central, sai ya raba, ya haɗa hargitsi, ya haɗa yamutsi. Daga lokacinsa ne aka fara faɗan Kafanchan ɗin nan. Kuma shi da baibayinsa ne ya sa akan baya son ya sauka, ya haɗa wannan yadda in sun tahi zaɓe, duk mutanen central su haɗu da na kudu, shi za su zaɓa. Duk fa da baibayinsa ne. To bari, ba wannan zancen muke ba, kawai dai ina fito da illarsa da daidai da daidai da ba a san da ita ba. Masoyinsa da Allah in ka ji, ba ma faɗi sunansa ba, amma masoyinsa in ka ji kakkai faɗa, kai haƙuri, in dai ɗan arewa ne kai. A gani? Saboda haka ni da kaina na taɓa zuwa wata ƙasa, ƙasar da ya zama na cewar akwai matsala tsakaninsu da China, Taiwan kenan.
Na'am.
Taiwan kenan. Na taɓa zuwa, ambassadanta abokina ne, tare muka yi wasan yara. Ya ce, "Dakta, na ji an ce kai ne shugaban 'yan kasuwa na Najeriya." Na ce, "Ni ne." Ya ce, "To ku zo Taiwan mana, ga kaya da sauƙi da arha." Da muka je Taiwan, sai muka ga kayan su ya ma ɗan fi na, ya fi na China tsada.
Kayan su ya fi na China tsada. Sai ce, to ba na son ka koma haka, za a ɗauke ka kai ka wajen MD.
To wannan haka yake, masu kallo, shirin siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu, kun ji muna ta tattaunawa inda wato ake ba mu madarar kundarin tarihi, wato dai da abubuwa da suka faru a baya, musamman akan abin da ya shafi wutar lantarki da dai sauransu. Ga na'ura ta wajen dakta ta dan samu tangarɗa, amma ban san ko dakta ya sake dawo a karo na biyu ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To dakta dai har yanzu tangarɗanta na na'ura ba ta sake dawo ba, amma dai ga kamar dakta ya dawo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Yawwa, to dakta, muna tare da kai, don ɗazu kana cikin bayani aka samu tangarɗan na'ura. Na'am.
Ambasadan Taiwan yake Taiwan. Naga kayayyakin ba zan iya ci gaba da sai ba, na China da ya fi araha. Ya ce mu je ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasar nan. MD ɗinta abokina ne, kuma yana gaya min an samu wanda zai kai wuta Najeriya ko Afirka a yi musu magana. Mu je in kai ka. Ya kai ni, muka yi magana, muka yi magana. Za ka iya kai wuta Najeriya? Na ce zan iya. Amma ba Najeriya gaba ɗaya ba, jihar mu zan kai. Amma zan kai wa Najeriya talla, in ba ta so to zan kai ta jihar Kano. Alhaji, daga gari ya waye suka shirya mana cin abinci da wani na gaban wannan MD ɗin. A minista ne shi, waye shi, tunda ni ba Hausa su nake ji ba. A taƙaice aka ci abincin dare, suka ban duk wani komai da ake da buƙata in an zo za min tambayoyi a kansa. Na zo Najeriya jikina na da ƙarfi, jikina na rawa. Na sami Dr. Aƙilu Indabawa.
Na'am.
Mai aiki tare da Namadi Sambo, ina vice president. Kwabo. Na ce masa ministan wutar lantarki nake so in gani. Akwai wani ministan wutar lantarki, Nuhu Waya.
Na'am.
In yana da rai lafiya. Ɗan Kaduna State ne. Saboda haka minista ya ce to ya bar rana kaza, na zo na same shi. Kaji, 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 kaji. Minista ya ce da ni, to akwai gwamnan da yake mulki a garin jihar ku. Yayi mu saka maka kuɗin ya gyara wutar lantarki, amma saboda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ba mu da tabbas kuɗin ko zai sa shi a wutar ko ba zai sa shi a wutar ba. Amma yanzu kai tun da ka zo so kake za ka yi aiki, shi kansa gwamnan in dai jihar da mutanen jiha yake so zai cire siyasa, shi ma ya karɓi wannan magana da ƙarfi. A taƙaice na zo na samu gwamna, ya murna, ya murna, ya murna cewar wannan zance ya yi kyau. Nan da na ya haɗa ni da kwamashara da wani MD na wani waje, ban na mance na wace ma'aikata ne, amma dai kwamishinan ma'aikatar ayyuka ya haɗa ni da shi. Muka je muka sami ministan wutar lantarki, ya ce to yanzu tun da ɗan jihar ku ya je ya samo wutar lantarki a wata ƙasa, saboda haka gwamnatin Najeriya ta yarda za ta ba da kuɗi, ai za ta ba da dama, za ta ba da lasin a zo a yi wannan aiki. Mitin ɗinmu na biyu aka ɗauko ambasadan Taiwan a Najeriya, ga minista, ga kwamishinonin da muka tafi da su daga Kano. Aka ɗaura zance, aka ɗaura zance cewar su kowa ya yarda za a yi wutar lantarkin, saboda muna da Tiga Dam da muna da Challawa Gorge za ta iya ɗauka. Wallahi tallahi Alhaji, mutanen nan na Taiwan sha suka yi za su zo su yi wutar lantarki a Najeriya bashi, sai shekara 10 ko 15 ko 20 ko 25 za su iya bin Najeriya wannan bashi a biya su. In ana so banda wutar lantarkin har da rarraba ta, in ana so banda rarraba ta har da ma'aikatan da za su, injiniyoyin da za su Horar da injiniyoyinmu namu na Najeriya. Suka kuma ana gudun siyasar ƙasa da ƙasa, China in ta ji kana abu da Taiwan sai ta kawo rigima, ba za ta yarda ba. Suka ce duk kamfanin da ya yarda za mu iya ba wannan, in dai gwamnati ta san da shi kamfanin, za mu iya ba kamfanin wannan lamunin a ƙarƙashin ƙasa, amma dai gwamnati ta bayan fage tana da ruwa da wannan. Alhaji, haka muka yi ta meeting. Suka nuna min ƙasashe, Saudi Arabia, ka taɓa zuwa Saudi Arabia wannan?
Kwarai da gaske, na'am.
To, birane da yawa na Saudi Arabia, wallahi har gobe da wutarsu suke aiki. Kuma biranen da ka sani, biranen da ka jajje, kuma wuraren da suka babba da wuta, akwai ƙasashe da yawa a cikin Europe, a wurin su suka karɓi wutar. Suka nuna min ma wani feji, har America suna ba wuta ta wani gefen. Ka gani? Ta wani gefen. Amma duk na zo na nuna mutanen gwamnatocinmu komai da komai, saboda yadda sha'aninsu yake. Sai gwamnatin wannan ta fita, sai wata gwamnatin ta shigo 2007. Ita ma gwamnatin da shigo, ga gwamna shi ma nema bayani, nema bayani, nema bayani. Ya ce ya ji daɗi ƙwarai. Mutanen nan suka ce akwai kayan aikinsu a Sao Tome, nan Sao Tome kusa da Cameroon ne. Idan muna so, su a watanni 18 za su yi mana wutar lantarki. Saboda akwai kayan aikinsu a Sao Tome, sun gama aikin na Sao Tome. Ɗebo su kawai za su kawo Najeriya, kaɗan za su kawo daga Taiwan. Saboda haka shi sa aikin zai ma wata 18 an gama. Alhaji, na zo na kawo nan, wannan sakaci ne, menene, menene. Alhaji, sai ya zama aka haɗa ni da wani injiniya. Injiniya nan da aka haɗa ni da shi, a taƙaice a wajen aikin farko aka haɗa ni da mataimakin gwamna, wato Ganduje kenan. Ganduje kuma ya haɗa ni da wani injiniya, wani shi ba zan faɗi sunansa ba. Daga nan maganar nan ta lalace. Bayan wata 6 an ɗaura harkar, maganar an ɗaura ta da waɗansu indiyoyi. Bayan wata 6, wata 8, indiyoyin yanzu yau shekara 16 kenan ko 17 sun karɓi kuɗi tun da ma za a ɗaura a miliyan nitawa 18, miliyan 8. Kuma su waɗanda suka zo, ina jin ko miliyan 14 ko miliyan 16 aka ba su su yi aiki. Amma da yake ba da gaske suke yi ba, kuma dabara ce irin ta mutanen waje, su indiyoyin suna iya zuwa Taiwan su karɓo aikin, su taho da sunan a su indiyoyi su ne masu ita. Suka zo su aka ba su kuɗin su raw cash a hannu wanda za a iya fara biya. Allah da ikonsa, yanzu wutas yau shekara 16 ko 15 ana maganarta, har yau bata zo Kano yadda ake so ta zo Kano ba. Irin wannan ɗaurewar kai na gwamnatoci da rashin hangen gaba, ba fa rashin kunya ko zagin su nake ba, mu ba ma zagin shugaba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko ɗan arewa ko ɗan kudu, ba ma zagin shugaba. A taƙaice, ɗaurewar kai da take wani lokacin take daƙile Najeriya ta hana ta ci gaba, sai ya zama zancen nan babu shi. Ga su kuma wayannan indiyoyi, duk sanda aka motsa za a yi zancen wuta, sai sun ƙarin kuɗi kan yadda aka yi al'amuran duniya yanzu sun tashi. To irin wannan, da tun sanda Najeriya ƙarfi da dama, da ta ba gwamnatoci ɗaurin gindi da kuɗi da goyon baya, a yi aƙalla kamfaninnikan lantarki. Mu da muke da jiha 30 ɗin nan da nawa ne da shida, to aƙalla a ce muna da kamfaninnikan lantarki wanda suke iya ba da wutar lantarki, aƙalla a ce muna da 15, yanda zai zama na cewar kuma waɗanda su ba za su iya yi ba, a ba su su ɗauki nauyin na ƙasa, yanda zai zama ƙasa waɗanda su ba za su iya ba, wannan wanda suka iya su daina ɗorawa nauyinsa akan wanda Najeriya take ba shauran ragowar ƙasa. Da duk wannan matsalar ba ta zo ba. Wannan rashin wutar lantarki, kamfani an ce ya fi 300 Tsakanin Kano da Kaduna wanda ya rufe, wani ya tashi, wani ya koma wata ƙasar. Akwai wani shugaban ƙasa ma, kaga gemun nan na fari? To da shi da gashin bakinsu duk farare ne. Shugaban ƙasa ne kuma ina da rai yanzu ma. In ka faɗe shi ba ruwana, ni ba ni na faɗe shi ba. Shi wasu kamfaninnikan su ma, wani ji ya yi Ghana tana tashi, ya ɗebi wani kamfaninnika ya kai Ghana. Da Allah an taɓa haka? Wallahi Allah ni shugaban ƙasa ne, da dai na je da ɗauki wani kaya na na bar Najeriya da shi, na je da abin nan, wallahi tallahi gwara na ƙona shi ko in ba da sadakarsa da dai a ce ne haka. To irin wannan abun shi ya ta faruwa, ya ta faruwa har ya kai abin ya zama haka. Amma alhamdulillah, mu yanzu a Kano ba a da yawan masana'antu kamar na da, amma harkar masana'antu tana fa dawowa sosai, tana dawowa sosai kuma da ƙarfi ƙwarai da gaske. Da gwamnatin da ta wuce da wannan gwamnatin, to sun ba da ƙarfi da goyon baya a ko'ina ake so arewa a kafa masana'antu, sun ba da dama. To abin da ya sa na Kano ya fi, tunda Kano State kaga kamar ita ce babbar headquarter ta, ko ita ce babbar cibiyar kasuwanci da masana'antu ta arewa. To wannan ina ga shi yasa abu. Amma duk da haka, inda za a ba gwamnatoci dama da ƙarfi, da za a je a ba gwamnatoci dama da ƙarfi, ya zama nan a kafa wutar lantarki ko ina, ko da haɗin gwiwa ne ma a yi uku, gwamnatin tarayya ta shigo, ƙasar da za ta shigo, gwamnatin jiha ta shigo, wato yadda zai zama na cewar a haɗu a haɗin gwiwa a kowace jiha a irin wayannan, a jihohin da na faɗa, a ɗin irin wayannan, za ka ga duk matsalar da ake samu ta wutar lantarki ta ragu. Saboda mu nan komai da yake kashe mu, har su wayanda nake cewa suke jan Najeriya baya, ai doka da oda ce akwai ta, amma ba ta aiki, ba ta da zafi. Duk ƙasashen da suka ci gaba akan doka da oda suka ɗora mutanensu, sai da suka tabbatar sun hau kai sun zauna, sannan kuma suke samun ci gaba a duniya. To mu ma in ba a zo an ɗora ma akan doka da oda ba, duk wannan zancen da muke a rediyo, a talabijin, a jaridu, wallahi yadda ka san busa, busa ma mara daɗi, ai ka san busa ko?
Eh, a na san busa, ranka daɗe.
Mara daɗi. To da ka san busa, haka wannan zancen yake. Saboda haka tuƙin tsaye kawai muke, muna shan wahala. Tilas shugabanni sai sun duba constitution na Najeriya, sai sun kau da wayancan mutanen masu cewa 'yancin kaza, 'yancin kaza. Eh, muna son ɗan adam ya zama yana da 'yanci, muna son ɗan adam ya zama yana da 'yanci, tunda ma Allah ya faɗa. Muna son ɗan adam ya zama yana 'yanci, amma irin 'yancin wayancan mutanen, in kuka ce su sun riga sun kafu tun shekaru 100 ko ɗarirrika, mu kuma su ma irin wannan wahala ta Najeriya suka sha fama, sai da suka ciwo kanta, sannan suka kafa dokoki da odoji, Turai suke ci gaba. To wallahi tallahi, in ba mu karkaɗe constitution ɗinmu mu duka ba, to irin wannan tafiyar, kaga tafiya ake sai an ci mil 1000, in an duba sai a ga ashe ba a ci mil 10 ba. To ita za a yi ta fama. Saboda haka ina roƙo shugabannin Najeriya a yi ƙoƙari. Kwanaki an ba jihohi 'yancin waɗansu za su iya kafa wutacinsu na kansu. To tilas gwamnatin tarayya sai ta shigo da 40%, 50%, 60%, yadda dai zai yiwu. Gwamnatin ta jiha ta kawo 20%, 30%, partners na ƙasashen waje su ma su zo da nasu 20%, 30%, 40%, it depends. Shi ne kawai zai zama na cewar mu fita da wannan, da wutar lantarki da doka da oda. In ba su aka daidaita ba, to sai mu dai kam sai mun mutu, don mun kusa ma mutuwa. To wanda ya shafi 75, Alhaji, ko gobe ma ai shi ya mutu, alhamdulillah, shi ne.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu a shirin siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda muke tattauna da shi ta manhajan Skype daga jihar Kano. A yanzu kuwa bari mu leƙa mu kalli a batun da wani daga cikin, wato daga arewacin Najeriya, wato kuma tsohon sakatare a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato a Babachir David Lawal, inda ya zargi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da tattara dukkanin wato manyan mukamai da bawa 'yan uwansa Yarba daga kudancin ƙasar nan, wanda wannan wani magana ne wanda ake so a taso shi domin haddasa ta fitina tsakanin kudanci da arewacin Najeriya. Baya ga zuwa yanzu kusan hankali ya kwanta, abubuwa an samu fara samun fahimtar juna, amma kuma ga wani ya bullo da wannan zance. Me dakta zai iya faɗa?
To, Babachir Lawal ba ƙarya yake ba. Mu ma daga nan ana wata kukan ana cewa a duk wata ma'aikata da ka shiga Abuja yanzu sai fa dafifi ake ana cike ta da 'yan waɗansu wurare. Muna so dai shugaban ƙasa ya duba ya gani a inda za a iya takawa wannan birki. Ba mu hana ya faranta mutanen sarai ba. Muna gani muna munna daidai ne faranta mutanen sarai, amma sai fa ana cizawa ana duba bakin gatari. 'Yan uwan nan nasa za mu yi masa kafa su kai. Arewan nan da kake ji da gani ita ta ƙarfafa masa gwiwa ya zama yanda ya zama. Kuma arewan nan idan ya yi wa arewa da kyau, in ba zai dawo, arewan nan ce za ta sake dawo da shi. Saboda haka wajen karkatar da al'amura wannan ba daidai ba ne. Lalle ya kamata ya sa hankalinsa, domin shi ya yi ba shugaban ƙasa ba ne, ya yi wani mutum ya sa mai ra'ayin can gefen nasu yake ta tururuwan mutane, shi bai san ana hakan ba. Shugaban ƙasa in ta ɗauro ya zama yake ta sa mutane baya jin kunya baya jin tsoro, amma shugaban ƙasa ai zai ji nauyi yanda arewa ta yi komai, ya zama na cewar yana ba wani wuri rinjaye 80% ko 70%, duk sauran Najeriya suna cin 30%. Ba haka ba ne. Shugaban ƙasa mutum ne mai hangen nesa. Amma shi wancan Baba Cire David dake wannan David Lawal, wannan shugaba ne a cikin shugabannin arewa, amma siyasar da yake yi siyasa ce su ne yaran wancan tsohon shugaban ƙasa wanda ya bar mulki 2007, su ne yaransa, kuma su ne irin 'yan Central, North Central wanda ya kafa su kawo yamutsi da hargitsi, yanda in sun tahi 'yan North Central in sun tahi zai ci zai yi mulki a taƙaice, su goyi bayansa ya yi tazarcen nan wacce ta zama ta haramta kuma bai tazarcen ba. To Babachir Lawal, su mutane suna ganin shi ɗan arewa ne kuma abokin 'yan arewa ne kuma abokin ma'amalan mutane ne, shi kuma yana cikin manyan dattawa da ake girmamawa, amma ina da siyasa ta nufaƙa, yana da siyasa ta gaba, ta gaba addini, ta gaba ɓangaranci, ta gabar maganganu da yawa. Shi ne fa yake ya fito ya ce cewa mutane sai sun yi mamaki, an ce kada a yi siyasar a Muslim Muslim, an ce sai an yi. To lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su gane kuskurensu. Wannan zaɓe da za a yi na Tinubu, wajejen ma ya ci zaɓe ba mu magana. Kaga kenan shi tuntuni ma gabarsa da Tinubu ba ta siyasa ba ce, zazzafar gaba ce ta addini. Zantattuka irin na su Babachir ɗin nan, duk wanda ya ji ko ɗan Central North ɗin da ya ji, wallahi ba magana ce ta siyasa ta ci gaban arewa ba. Siyasa ci gaban arewa da musulmanmu da kiristanmu da hausawanmu da wanda ba Hausawa ba ne, tunda Hausan nan ta game mu duk gaba ɗaya. Ya zama na cewar mu rage zazzafar gaba, amma shi Babachir Lawal gaba yake mai zafi. 'Yan Arewa, ku kiyaye, in bai canja wannan ra'ayin nasa ba, duk siyasar da kuka ji yana ciki kar ma ku shiga, saboda shi bai da aiki, 'yan illa 'yan tunzura 'yan middle north, middle Arewa Central. Shi baya da aiki, ina nan fa yana ta fafutuka yanda a halin da ake ciki, yanda zai zama na cewa tun da maganarsa ta wancan karon ta faɗi, yanzu yana nan yana ta fafutuka. Ko ba fafutuka ake wai su zaɓi PDP ba. To in dan PDP ne, kaga ai ba laifi ba ne. Shi gabarsu ta mummunan aƙida ce, ta mummunan siyasa ce. Ina kiransa saboda mutum ne da ake ƙaunarsa, har fa mu muna ƙaunarsa, mu kuma ke girmama shi, ko ba haka ba? Wayannan zantattuka da nake ta faɗa, mutane ne suke zarginsa, musamman a kafafen yaɗa labarai iri daban-daban. Shi ma da kansa zaka ji ya fito yana faɗa, yana faɗa da kansa, yana fira. Saboda haka ina ba shi shawara a matsayinsa na dattijon Arewa kuma da ake girmama shi. Mu ma da kanmu muna so ɗan North Central, ko mulkin ma da za a sake dawowa, in hali ya kama za a zaɓi wani mutum, a zaɓi ɗan North Central. Kiristan ne shi, wani irin ƙabila ne shi, ko gwari ne mu aka zaɓe shi, binsa za mu yi sau da ƙafa, domin tare muke da su. Ka gani? Saboda haka muna kiransa, in bai cancanja maganganunsa irin wanda yake yi ba, to duk inda kuka ji maganganunsa, in dai irin maganganun da yake yi na kishi da gaba da ƙin mutane da ƙin Arewa da ƙoƙarin rarraba kan Arewa, to duk wanda ya ji inda yake ma, kar ya sha'awar zama inda yake, domin irin makantar da ta same mu kenan. Wancan shugaban ƙasa da nake cewa ya hau 2019 ya sauka 2007, kar ka ce ni matsoraci ne, sai zaurance nake na ƙi fitowa fili. Yawwa. To wannan shugaban da kake ji da gani, ba shugaban da yake yaƙi da Arewa da ɗan Arewa irin wannan mutumin har gobe, har gobe. Yanzu ka ga misali, shi wannan shugaban a yanzu da ya zama wanda yake shugabanci a yanzu, duk da shi ya kada wanda yake shugabancin a Lagos, shi ya kutukutun aka kada shi a Lagos. Amma duk da haka, saboda ga ɓangaren su yake, kuma bayan haka yaren su ɗaya. Ka gani ai, kan ka je ma kalma ɗaya ta suka, sai wata 2, wata 3. A da da ya san mulkin a hannun ɗan Arewa yake, bai da aiki, kullum sai haɗa tarnaƙin, sai maganganu, sai ka ji maganganunsa ma ya fi goyon bayan masu neman yankin Biafra nan. Sai ka ji maganganunsa ma ya fi goyon, za ka ji yana ta faɗa. Ka gani? Akwai 'yan tawayen Najeriya, ba Ironsi ba, ba Ojukwu ba, akwai ɗayan, na mance sunansa yanzu, in na tuno na gaya, ko ina wani zan gaya maka.
Na'am.
Yake cewa wannan wallahi tallahi ya fi Sir Ahmadu Bello amfani a Najeriya. To tunda su suka kashe Sir Ahmadu Bello, dan me kuma shi wannan tsohon shugaba in yana zantuka wani lokacin zaka ji yana faɗar wannan zancen? Saboda haka mu 'yan Arewa, barkatai ɗinmu ta yawa, mu nutsu da Kiristan mu da Musulmin mu da kuma duk wanda yake Arewa, kowane irin language gare shi, ko mutum 1000 ne 'yan kabilarsa, mu zama ɗaya, mu zama ɗaya. Kuma mutum kowace, komai ƙanƙantar kabilarsa, in shi Allah ya ba gwamna a bashi, in shi Allah ya ba minista a bashi, in shi Allah ya ba sanata a bashi, in shi Allah ya ba shugaban ƙasa, mu bashi, mu bi shi, mu 'yan Arewa. Amma ba mai ta bin mutane masu kawo tarnaƙi da dabaibayi, suna hada zarara, suna ɗaurawa mutane ba, kuma suna ta maganganu, kai wanda baka san siyasar shekaran jiya da jiya da yau ba, in ka ji suna zance sai ka ji kamar daidai suke. To ba daidai suke ba, suna da nufaƙa a zuciyarsu, suna da nufaƙa a zuciyarsu. Na tabbata su irin su wannan Babachir ɗin, Da shauran jama'a wanda suke ji na, faɗan da aka yi na wannan, na Katafa wannan, na wannan. Wancan mutumin fa shi ne ya cinna wannan wutar rigima. Kaga rigima ba ta yi sauƙi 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 ba. Yanzu duka ma ba fi shekara 3 ko 4 ba, wutar rigimar a Kaduna ta lafa, da shauran su Jos, su Benue, su Taraba, duka ba wani wajen ma har yanzu ba ta lafa ba. Ka gani? To shi ne kuma duk wannan 'yan wannan team ɗin, ko da waye da waye a cikin wannan team ɗin, to shi ne jagoran team ɗin, kuma shi ne mai ƙoƙarin ganin cewar bai bari ba shugabannin Arewa sun zo sun haɗa kai da 'yan Arewa, an tafi tare, an gano su waye masu laifi. In 'yan Arewa ne masu laifi, ɓangaren da ya shafi yammacinta ko kudancinta, su ba 'yan Central Arewan haƙuri, a zauna su faɗi abin da yake damun su, a daidaita, amma ba su ta rura wutar fitina ba. Har da professor, ni professor ni na manta ba da ke kwana biyu ba a yi da shi, ya koma bayan fage yana ta sari kanoki. Na manta farfesan nan, shi ma yana daga cikin dattawa ƙwarai. In ka gan shi ma, ai ca za ka yi ma shi ba Kano ne ma, amma abin a zuciyarsu yake. Ina kira duk irin wannan abin saɓana saɓana a daina, a zauna. Arewa, shugaban Arewa Consultative Forum, kai ƙoƙari irin wayannan mutanen in za ka iya ka dawo da su, a tambaye su meye damuwarsu. Ai saboda Allah, duba, ai adalci, in an ji damuwarsu, in wacce za ta maganta ce a maganta don a tafi tare. Amma wancan tsoho, muddin yana raye, muddin yana raye, to fa shi ba haɗa komai sai dai rashin fahimta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, tsakanin mai wannan harshe da mai wannan harshe, tsakanin mai wannan da mai wannan. Shi ai inda ya fi ƙarfin bai so a ce Bola Ahmad Tinubu ya ci ba, shi inda ya fi ƙarfi ko matsalar nan da ta taso, shi fa da yake kare PDP, shi shugaban nasu, wannan tsohon shugaba da nake faɗa, shi fa ya share wa PDP gindi, ya je haɗa masu addini iri ɗaya, haɗa su da Labour. Labour fa membobi na PDP ne waɗanda suke su a ganin su shugaban ƙasa PDP in ya wani musulmi ne, su a ganin su a bari su ɗaurewa shugaban Labour gindi, su ba shi goyon baya. Ya haɗa duk masu addini iri ɗaya a Lagos, suka kada Tinubu a Lagos. Shi ne fa kuma shi ne ya karya musu PDP. Shi kuma wannan kansa Babachir Lawal ya fito yana wannan maganar kaza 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 kaza. Wannan shugaban naku ai shi ya karya muku PDP, shi ya karya muku PDP. Atiku ai ana son sa, amma tun da yake shi tsohon shugaba ya taɗe kafar Labour, ya jona ta da waɗancan su Babachir suna PDP, amma suna cewa kwa ga kuskuren da kuka yi kaza kaza, su duk gaba ɗaya suka haɗu suka goya wa Labour ɗin gindi. Saboda haka mu duk jam'iyyun siyasa muna murna da su, kuma duk muna musu addu'a da fata na alheri, tunda ni ɗan siyasar rayuwa ne, ba ɗan siyasa ne na fati ba. Bisa karkaji APC ma zance zo na gaskiya, inda za ka faɗa mata gaskiya ne za mu faɗa, ko PDP ko Labour ko ma.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta, baya ga wannan ɗaukan dogon bayani da kai kana fashin baki dangane da furucin shi Babachir David Lawal. Bari mu ɗora jihar Borno, inda aka samu ambaliyar ruwa makonni 2 da suka gabata kenan, inda zuwa yanzu a matsayin ka na mai fashin baki akan lamura na wato a tattalin arziki, kuma masani akan harkokin kasuwanci, sannan kuma ka jibanci lamuran ƙungiyoyi na kasuwanci ta ko ta ina, wanda a yanzu uba ne kuma kai ne shugaban wato ƙungiyar dattawa ta ɓangaren kasuwanci da dai makamantansu. Zuwa yanzu, Dakta, akwai wasu alƙaluma da suke nuna yawan hasaran da 'yan kasuwa suka tafka a jihar Borno kafin mu kai ga batun tallafi da taimako da ake tura a jihar?
To, asarar da 'yan kasuwa suka yi a Borno State, gaskiya sai Allah ne kawai zai iya yi ta. Domin asarar ta shafi Babba mai babban ƙarfi, ta shafi mai matsakaicin ƙarfi, ta shafi masu ƙananan ƙarfi. Masu ƙananan ƙarfin nan su miliyoyi ne, haka kuma masu matsakaicin ƙarfi, haka kuma masu babban ƙarfi. Saboda haka in ba Allah ba, wato abu ne mai wuya a ƙididdige ma wannan, amma asara ce ta biliyoyi. Biliyoyin ma ni a gani na kawai ko da na yi ƙaramin tayi, amma ni a gani na ta fi biliyan 15, musamman in ka haɗa ta da amfanin da gidajen mutane da suka rushe, da mutanen da suka mutu, da gona da amfanin gona da dabbobin da suka mutu. Kai, ni a gani na ma ta fi miliyan 20 da wani abu. Saboda haka wannan wani abu ne daga Allah, kuma wani abu ne wanda yake an ce da na gaba akan ga zurfin ruwa. Kwanaki a filin nan naku na taɓa kiran gwamnatin tarayya, in ban san ko lokacin yana mai kusa karewa ba, na taɓa kiran gwamnatin tarayya, duk dam dam ɗin da ake da su, waɗansu shekara 25, waɗansu shekara 30, waɗansu 40 ma sun cike, suna son a yashe su. Idan ba a yashe su ba, to Allah kiyaye irin wannan barkewar al'amura, sai dai mu ta addu'a Allah ya tsare ta gaba. Amma lalle muna daidai lokacin gwamnatin tarayya tilas a fitar da kuɗi, babban kuɗi, duk dam ɗin da aka hasashen cewa wannan dam in ya taho sai ya tada gari kaza, gari kaza, to in dai wanda ya saitin garirrika ne, to lallai gwamnatoci tare tarayya su fara kula akan wa'annan, a fara musu, domin mu arewacin Najeriya mun fi kudancin Najeriya yawan dam, musamman mu Kano State mun fi kowace jiha yawan dam. Saboda haka dam ɗin nan, saboda karyewa irin wannan, muna kira ga shugaban ƙasa ya kuma kirawo, akwai ɓangare na Majalisar Ɗinkin Duniya masu kula da harkar ruwa, masu kula da yadda ake tanadi ko tsare ruwa, su zo. Na tabbata ya gayyato su, za su kawo babbar gudunmawa wajen yashe dama-damai. Bayan wannan kuma, asarar da aka yi lalle asara ce, in ba Allah ba, ba wanda ya sai mai da ita.
Na'am, to za mu iya cewa, dakta, akwai zarge-zarge da ake a jihar ta Borno, musamman shi gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum, dangane da irin tallafe-tallafe da ake turawa ita wannan jihar ta Borno tun daga faruwar wannan abtilaye. Mun samu labarin yadda shi babanmu kuma kakanmu Aminu Dogo ya kai ziyara ya bada biliyan 1.5, haka shi ma Dangote da sauran jihohi sun bada miliyan 100-100, tarayyar majalisar wakilai da majalisar sanatoci su ma sun bada tasu gudumawar, sannan kuma ita ma gwamnatin tarayya ta fitar da nata gudumawar, da ƙungiyar tarayyar Turai daga ko ta ina da sassa na duniya, wanda ana ganin cewar an samu ababe da yawan gaske, wanda ma iya cewa kasancewar kamar masanin tattalin arziki kuma idan aka dubi waɗannan kuɗaɗe da irin cewar an kawo cek an bada miliyan 100, an kawo cek an bada kaza, menene za ka iya faɗa dangane da waɗannan zarge-zarge da ake jihar Borno, ake ganin cewar an tula mata kuɗaɗe?
To, zarge-zarge da jita-jita, wannan shi ne babban aikinmu 'yan Najeriya. Kuma galibi masu zarge-zargen nan da jita-jitan nan, ko tausayin Maiduguri ma abin da ya same ta ba sa yi. Ai wannan gwamna Zulum na Maiduguri, ai ana masa kirari farfesa, wato a jihohin, a gwamnatocin arewa, kai a gwamnatocin Najeriya, gwamna gwamna na Najeriya, ana ganin ya ciri tutar da in ka ce masa ma shi ya fi kowane gwamna tsayawa akan harkar jiharsa, wallahi ba kai ƙarya ba. To, zargi da yaɗa jita-jita, mu mun mai da shi kamar sana'a, kuma mai da shi aka yi kamar shi ne makamin siyasa. In baka ci siyasa ba, ka ce wanda ya ci siyasa maye ne, ɓarawo ne, mugu ne. To, ba a cire shi daga wannan zargi naka ba, amma ba shi ne aikin da ya kamata ka yi ba, ba shi ne aikin da yake gabanka ba. Aikin ya ƙasa za ta zama daidai, ya ƙasa, ya mutanen ƙasa za su samu abin kai ta ba da shawarwari. In ma a siyasancen na opposition za ka dinga ba da shawara ta opposition, amma ka ba da shawara da za ta soki shugaban ƙasa ya ji ciwo, ya ɗau himma kan wani abu.
Amma ba zarge-zarge, yayata ƙarya da yayata sukan gwamna, ɓata gwamna, waye ba, wannan babu inda za ta kai mu. Mutum ne wanda yake ake ganin kaman shi yasa ka ga yan shekara 8, wallahi tallahi, yanzu ka ce zai sake koma, in ta ɗauro sai an sake zaɓensa Maiduguri da ana zaɓe sau uku. Saboda haka abin da nake kira ga mutanen Maiduguri, wannan abu Allah ne kawo shi, wannan abu ibtila'i ne, kuma Allah yana faɗa a Ƙur'aninsa zai jarrabe ku da abubuwa da yawa. To har da wannan daga cikin abubuwan guda shida Allah ya tsara manya, to a wannan ma yana daga ciki. Saboda haka in ya same ku, kawai abin da za ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai abin da za ku ce kenan. In kuna faɗar haka, to komai kunci ko rintsin abin, wallahi insha Allah, Allah zai ba da hanya mafita. Saboda haka a yi haƙuri. Waɗansu da yawa in sun yi alkawari suna cikawa, waɗansu da yawa in sun yi alkawari suna ba da part of, suna ba da ɓangare, wani ɓangare da kuɗin, kuma na tabbata za su cika wani ɓangare daga kuɗin. Waɗansu kuma sun alkawarin ba sa bayarwa. To amma alhamdulillah, na ji an ce yanzu ma an sami sama da biliyan 5. To ai biliyan 5 ɗin nan, wani in zai iya haƙuri a ɗora tukunya ba sauke ta ba sai dare tun safe. Wani saboda yunwa ko awa 2 tukunyan nan ta yi sai ya ga wannan tukunya ta daɗe ba sauke ta ba saboda ƙaramin ƙarfi. Saboda haka abin da ya samu, na gode wa gwamna Professor Zulum da ya zama na cewa da ya ji gulma ta yawa, ya zabura ya kafa kwamiti wanda za su tabbatar da rabon nan an yi shi tsakani da Allah. Waɗanda ya sa su yi rabon, na tabbata zai zaɓo mutane wanda ya san ba za su yi wasa ba. Kuma duk wanda ya ci amana, gwamna ya masa kyakkyawar shaida, ya yi abin ba daidai ba, to wannan sai a bashi da ubangijinsa. Da inda ka shiga ka ɓoye kai abu, Allah yana ganin ka, ko baka tsira ba, kuma sai ya fallasa ka. Ba kai ba fa Abdul, sai ya fallasa wanda ya ci kuɗin rabon.
Na to, Dakta, a ƙarshe kafin mu yi ban kwana, a gurguje za mu so mu ji ina aka kwana dangane da batun maganan tallafi da aka kwana, wanda a satin da ya gabata ma kayan maganan batun wannan tallafin. Zuwa yanzu kun samu zuwa jihar Borno, ko kuma me zuwa yanzu me yake a ƙasa?
Mu 'yan kasuwar Kano State muna nan muna ta harhaɗawa, kuma insha Allahu rabbi za mu kai, kuma in Allah ya so ya yarda sai an ga 'yan kasuwa sun yi gwargwadon iko. Kar ku manta, 'yan kasuwar yanzu ba irin na da ba ne. Da 'yan kasuwar da, da kasuwancin kasuwa da kasuwancin da ya shafi gwamnati, da duk 'yan kasuwa ne suke yi. Amma yanzu kasuwanci da yake cikin gwamnati, to abin fa sai illa masha Allahu. Saboda haka za mu kai, namu ba zai kai yawan na manyan ba. Su na manyan an yi sabga irin ta da tare da su, mu kuma zamani ya shigo cikin namu. Amma muna kira, mu abokan tafiyar 'yan siyasa ne, in buƙata ta so mu suke cewa mu tallafa a zaɓe su, ko ba haka ba? Kar ya zama na cewar harkokin da ake yi na kasuwanci a gwamnati kar su zama cinye du, su cinye mulki, su cinye kasuwancin cikin gwamnati. Da Allah da Annabi, idan mutum ya hau wani shugabanci, ya kiyaye a dinga ba mu ko da 50% haƙƙinmu da yake cikin gwamnati na kasuwanci, na masana'antu ne, na kasuwanci ne, na contracts ne, a ba mu haƙƙinmu. Amma ba ya zama ba sai ka ga zaɓe ya kusa sannan kana bin mu, kana nuna kai abokinmu ne, alhali kuma baka taimaka membobinmu ba. Muna so da Allah da Annabi irin wannan abeban, idan muka haɗa za mu gaya wannan gidan talabijin ɗin nan naku, kayan abinci ne za mu kai, ɗan kuɗin za a dunkule da ya samu za a kai, duk dai abin da Allah ya sa za a kai. Kuma mun yi kira ga shugabannin Kasuwanci na Arewa. Akwai shugaba Ibrahim 86, akwai shugaba Adamu Maje, wanda yake yanzu shine shugaban kasuwar Wuse 2, akwai shugaba shi ma na Arewa ne. Muna son kowane mutum a ɓangaren da ya fi ƙarfi ya gaya wa 'yan kasuwar wajen, kowane 'yan kasuwar wace state ɗin nan 19, cewar kowace kasuwa ta yi iya abin da ta yi, ko ba haka ba? Kar su damu da wani ya kawo tankar ruwa. To mutum ko akwabe yake ruwan da zai kawo ya zuba, to ya kawo ya zuba, ya dai zuba, ya fi a ce ba a kawo ba. Muna kira ga shugabannin nan 'yan kasuwa Arewa, kowa ya ba da gudunmawa da zai bayar. Ina ba su umarni ma, umarni nake ba su ma, ba kira ba, su ga shugabannin jihohi kowa ya yi. Mu dai Kano, in mu za mu ɗauki limancin ma jihohin na Arewa, don Allah da muna nan akan niyya, za mu yi limanci, za mu yi jagora, za mu kai. Kuma ko da wa'yansu ba su samu damar kaiwa ba, kada a ga laifinsu, watakila suna hanya su ma za su kawo. Ina ga shi ne kawai. Allah da ba da dadewa ba za ka ji magana mu ta hau. Dan da na so magana akan aikin gona da irin ci gaban da aka samu a aikin gona, to amma ba lokaci. Tun da na fara, za ka tun daga bismillahir rahmanir rahim ko fatiha ma ba za ka bari kama ba ka ce lokaci ya cika.
Za mu yi shi wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya, insha Allah rabbi. To muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da kai, dakta.
Ba su sauraron
Muna godiya ƙwarai da gaske da.
Na'am.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka da ka bamu, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu yi bankwana da wannan lokaci, wani sati idan Allah ya kai mu muna ɗauke da tattauna da dakta din akan abin da ya shafi ɓangaren noma da kuma irin ci gaban da aka samu, da musamman ma damunar bana, da kuma irin matsaloli da ake ganin cewa ya kamata a gyara domin tunkarar baɗi idan Allah ya kai mu da lafiya. Masu kallon mu, duka duka anan zamu da sa'aya cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.